To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Aliyu Muhammad Kabir, makaman wakilin tarihin Bauchi. A tare da ni ina tare da
Muhammad Najib Haruna daga nan jihar Bauchi.
To Malam Najib, muna maka barka da wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, Malam Najib masoyi ne na gaske na mai martaba sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero. To Malam Najib, ana ta turka-turka a masarautar Kano. Wannan ɓangaren kotu ta ce kaza, kotu ta ce kaza, kai a wani layi kake?
To, ai ka san a bayyane yake. Mu muna tare ne da wanda muka san halattaccen sarki, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Kano na 15.
To ko menene ya halatta shi da kace shine halattaccen sarki?
Eh to, saboda na farko dai Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano tun daga 2019 da ya hau mulki, wanda hukuma ne da shari'a ta kawo shi bisa cancantan shi, wanda aka kafa shi ba tare da cece kuce ba da yardar.
Amma ba ka gani dokan da ta kawo shi, dokan ne ta ƙara tafiyar da shi, ta cire shi?
Eh, dokar da ta kawo shi, dokar ake so a yi wa gyara ta cire shi. Ka gani? Ba dokar ne ta cire shi ba. Dokan da ake so ta cire shi, amma ba ita aka ta cire shi ba. Saboda wani abu ne aka yi shi kamar shirin fim.
A san daman Kano.
Ka san ai an ba da shi. To shi ya kai kamar shirin fim. Ni zauna a ɗaki kawai ba tare da amincewa wasu manya ba. A doka kafin a cire sarki ko a yi ficin wani, sai 'yan majalisu majority sun sa hannu. An ji an nemo sai tsara ya faru kawai an ce an cire sarki.
To baka ganin majority ne suka abin nan?
Idan da majority
ya sa hannu, har gwamnan jiha ma zo ya sa.
To idan da majority ne suka cire shi, ta da a yi smuggling ɗin mutum cikin gari a kai shi fada?
A'a, to ai wannan kuma ni a abin bisa abin da na gani a abin da ya zo na gani lokacin da aka ayyana Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Shi mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero baya nan, ya tafi ziyara ko ba?
To tun idan an gane cewa ko zama ƙarshiya, me yasa ba a yi dokar lokacin da yake nan ba? Sai a yi lokacin da aka kai da yi dokar nan. Ana cikin an yi dokar, aka kai kotu turo takardar cewa a dakatar. Kotu na gaba da kowa.
Wannan hakan.
Abin da suke gana kotu ta kawo su kansu gwamnati. Wannan shari'an hukuma ita kawo su.
To amma a zamanin Sarki Muhammadu Sanusi ta lokacin da yake tare da Ganduje, shi ma ai kotu ta ba su umarnin ya dakata da abubuwan da yake, amma bai dakata ba, sai daga baya da kotu ta zo ta bayyana ya sake dawowa baya.
Idan ka duba In ka duba shari'ar da wancan da wannan daban ba ce.
To menene ba?
Saboda wancan bayan an gama. Duk abin da bayan an gama sai an zo an sake wani zama kafin a ce ya sake fice shi. Ina faɗa maka wannan magana. To amma shi kuma wannan ana cikin yi aka tsaya.
Wannan haka ne.
Sai kuma
To amma gwamnan jihar a wani bayanin da ya fitar, kasan kusan ma a gidan gwamnati, a gidan sarki ya kwana tare da Sarki Muhammadu Sanusi domin ba shi
Saboda ba shi kariya ba. Kaga ka tabbatar cewa ba da hukumar kuma ta kawo shi inda halattacce zo nuna za ta koya ba shi kariya. An san cewa ba za a zo a sace shi ko a buge shi ko a masa wani illa ba. Sarki Muhammadu Sanusi mutum ne mai daraja, mutum ne mai mutunci. Amma yana bari 'yan siyasa suna wasa da hankalin shi har yake zubar da mutuncin shi.
Ko menene zubar da mutunci?
Zubar da mutuncin shi dawowarsa kan kujerar sarauta.
Burin kowane ɗan sarki ya gaji gidansu.
Ya gada, ya gada. Har duniya ta yi sunan shi sarki.
Eh to kuma baka gani ya kafa wani sabon tarihi ne?
Amma ka san tarihin kakansa? Eh? Kakansa an cire shi a sarki. Ya ce masa ya dawo, ya ce masa bai dawo ba. Saboda me yasa? Mutuncin shi ta fi ƙarfin ya sake dawowa kujera.
Saboda ya gade uwansa ne, eh.
Ɗan uwansa ne a kai. Yanzu bai dawo bai ta haifar. Gidan a haɗe yake ko a rabe?
Eh to gidan arabe yake. Amma kuma in zaka kwatanta shi da tafiyar Sarki Muhammadu Sanusi lokacin da gwamnatin Kano ta cire shi, da kuma za ka yi comparing yanzu, shi Sarki Muhammadu Sanusi bai yi tirja ma gwamnati ba a daidai lokacin da aka cire shi, ya yi haƙuri duk da an masa wasu abubuwa na kaskanci, haka ya yi haƙuri, ya yi cikin jawabansa na ƙarshe ma ya ce a yi mubaya'a ma wanda Allah ya kawo. To me yasa shi ma Sarki Aminu Ado bai yi wannan, shi ma ya bar Kano yana zaune daga wani wuri?
To bari faɗa wani abu ɗaya. A kowa ya sani wannan a zahirin ce a bayyane, Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya fi Sarki Sunusi tawakkali.
Ya fi shi haƙuri, ya fi shi dauriya da iya jure abu. Ko kallon shi kai ka san shi cikakken sarki.
A'a, duk wanda ya ga Alhaji Aminu Ado Bayero ya ga sarki.
Yawwa.
Kamar da an ga mai kwarjini.
To sarki Sarki mai kwarjini, sarki mai izza, sarki mai san mulki, sai shi nake iya ɗaukar nauyin jama'a, to bai sa bai ɗauki nauyin kanshi ba. Ya fi shi haƙuri da jajircewa. A lokacin da aka yi sanar, lokacin da aka ce kar ka manta lokacin da aka cire sarki a Sanusi Lamido yana cikin fada. Aka turo masa takarda an cire shi, wanda ya fito ya sallama da mutane ya shiga labari ya ɗauki takarda ya fita. Kaga wannan ya tabbatar an cire shi kenan. Kai kuma wannan ne ko gidan haya ne aka ce ka tashi a gidan haya ba na baka minti 30 ba.
A'a, to ai 24 ne bayar.
An ce Awa 4 aka ba su. Ka ji awa 4, awa 4 aka ce an ba wasu wani sakunan Gaya da Rano da Gaya da Bichi da ina ne su fita da Ƙaraye su fita. Har lokacin Alhaji Sarkin Kano Bichi Nasiru Ado Bayero ya fito kuma gidan Sardaunan Kano Alhaji Shekarau. To kaga me aka yi ne kenan? Kaga an yi yawan cin musu mutunci ne. Magana kuma na tawakkali da haƙuri. Bayan da za a yi kai haƙuri akan an zalunce ka. Ya kamata ka bi kadinka. Kawai yanzu ka zo ka cutar da ni in ce na yi haƙuri. Wani ba ta
Ke ɗaure mun kai a shari'a, in ka duba za ka ga shari'an ba wai Alhaji Aminu Ado Bayero ba ne ya kai ta, Alhaji Aminu Babba Dan Agundi shi ya shigar da
Sarkin yaƙi kenan. To abin da ya sa saboda shi sarkin yaƙi ɗan halak ne. Ka gani?
Sarkin dawaki babba.
Sarkin dawaki babba mai tuta. In da ka dinga faɗa ka dinga sa tutan a jiki. Sarkin zakin gidan dawo kenan. Wato shi ya kake gani wani mutum ne jajirtacce wanda ya san halarci a rayuwa. Sarki Aminu Ado idan ya ta shi ne zai haƙura sarauta.
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Muna fatan za ku kasance tare da mu domin jin yadda wannan muhawara za ta kaya tare da Malam Najib, masoyin mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero.
Masha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga takaitaccen hutun rabin lokaci da muka tafi. To Malam Najib, muna nan dai a gidan sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, Kano na 15.
Zakin gidan
To Malam Aminu,
Malam Najib,
yaya masarautar take gudana yanzu a ƙarƙashin Alhaji Aminu Ado Bayero, duk da yanzu bai tare da gwamnatin jiharsa, yaya ake tafiyar da masarautar a yanzu?
Wato kasan duk wanda Allah ya tsaya masa bai buƙatar wani ya tsaya mishi. Ka gani? Masarauta tana ci gaba da tafiya kamar ma ba abin da ya faru.
Kamar ma yana tare da
Kamar ma ba wani abin da ya taɓa faruwa, saboda shi mutum ne da mai haƙuri, mai tawakkali, mai iya juriya da abubuwa da suke faruwa da shi. Saboda a yau idan ka shiga fada, ka je ka zama fada, ka inda ake zaman fada, babu bambanci da zaman fadan da ake da.
Mutane dai suna
zuwa da har da mutane. Idan ka kalla sarki mai daraja, sarki mai izza, sarki mai al'umma, in zai fita daga garin Kano sai an yi da gaske yake iya wucewa saboda tsantsan jama'a.
To wasu suna alakanta hakan da siyasa, ko ana hayo mutane ne in an tashi a ɗan sallame su a ba su na ruwa, shi yasa na ga mutane sun cucunkusu haka.
Ai ɗan jarida faɗa maka na guda wannan al'umma ta yi sun fi ƙarfi a biya su kuɗi wallahi.
Allah.
Saboda wallahi baka da kuɗin da aka biya wa ina mutanen Ka duba yawan al'umma fa, ka sake zuwa kalli bidiyon ka akwai kana shan wayarka.
Suna da yawa. A suna nan kala kala wanda ina gani.
Bidiyo ne wanda za ka kalla mutane ne iya kallon ka, mutane ne iya ganin ka. To ta ka biya idan mutanen? Wani bakin labari, akwai lokacin da sarki ya taɓa zuwa Zaria. Ni dai da ido na ban taɓa ganin al'umma irin wannan ranar ba.
A Zaria.
A Zaria. Ni a jami'ai na ga akwai mutanen aljanu aljanu suke shiga cikin mutane suka.
To menene mai martaba sarki ya je a Zaria haka ya ta wata?
Taro ne aka gayyace shi na sarakuna masu daraja ta ɗaya. Wanda ka sani na sani a yau a Najeriya da yi taron sarakuna ta ɗaya masu daraja na ɗaya ba na gayyaci sarki Sunusi Lamido ba.
A to ai wannan ɓangaren kuma yanzu majalisar sarakuna sun dakatar da kujerar sarautar Kano daga halartar
Daga halarta an dakatar, amma kuma har gobe ana tafiya tare da Alhaji Aminu Ado Bayero.
Ta yaya?
Yawwa, in ka duba kwanaki an yi taro akan tsaro A headquarter tsaro na ƙasa a Abuja.
A wannan lokacin, wannan tsaron ai da aka yi, kusan za a ce wanda suke tare da Alhaji Aminu Ado Bayero ne, wanda akwai NSA ma a wannan taron.
Amma dai waye shi?
Alhaji Aminu Ado. Gayyata ne wanda gayyata kuma sarki ya
Muna da gaci su musulmi da ba shi bai kaje ta shi ba ne?
A'a. To ai za a iya cewa yana da alaƙa mai kyau tsakaninsa da wanda suka gayyata.
Ba a magana alaƙa ke ba, magana ke ta ƙasa. In kuma ana magana ta ƙasa, ana ajiye magana alaƙa da dacewa, ana ɗauko abin da ya kamata ne.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Idan ka cancanci a saka da a saka, saboda an san kana da gudunmawar da ka bayar.
Wannan gaskiya ne.
Idan ka duba tafiye-tafiyen mai girma Sultan of Sokoto, ya yi tafiya da Aminu Ado bayan wannan rikici da ya faruwa da yawa.
Anya tsofaffin hotuna ne.
Akwai videos sun faru, ka je ka duba gani.
Ka san ni ina tsoron harkar media domin za ga abin da ya wuce da lokaci kaɗan a abin nan.
Kai harkar media da kake ganin ta, idan kana da ilimi ba wannan ka ba. Saboda kana ganin abin da ya faru tsoho ne.
Yanzu dai idan yawanci dai kana so ka ce fadar mai alfarma sarkin musulmi tana goyon bayan Alhaji Aminu Ado Bayero kenan?
Ba na fito kai tsaye cewa ka tana goya ba, tunda ba su fito kai tsaye su sun faɗa ba. Amma a dukkan alamu ya tabbatar mana cewa sarki musulmai Aminu ya sani, bai san Sunusi ba. In ka lura tun da abin da ya faru, ka ga sarki musulmai da Sunusi? Eh, ka bidiyon da yake haɗawa na ƙarya kan haɗa. Me yasa?
To ai wannan za a ce wani abu ne da bai kawo ba.
Wani abu ne da bai kawo ba, ba wani da yake kawo shi kawo sauke shi ba su ji ba su tsaya ba.
To a gurguje, wani kira za ka yi ga 'yan social media wanda suke zagin junansu, wannan na zagin Sarki Aminu Ado Bayero, wannan na zagin Sarki Muhammadu Sanusi, wani kira kake da shi gare su?
To ni kiran da nake wa 'yan uwanmu, mutanenmu, masoya Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, sarki bai koya mana zagi ba, sarki bai koya mana cin mutunci ba, sarki zaman lafiya yake koya mana ko da yaushe. Kiran mu yake yi, jan mu yake a jiki, gwada mana yake mu bi doka a zauna lafiya. Yana gwada mana cewa wa'incan ma iyayenmu ne, mu mutunta su, mu daraja su. To kaga kuma duk wanda kake da mai gida, kake da sarki irin wannan, uba irin wannan, ba za ka yi zage-zage ba. Duk wanda yana zagi a media, yana zagin wani ɓangare. In dai daga ɓangaren mu yake, ɓangaren mai girma Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, ba ɓangaren mu yake ba. Saboda sarki bai koya mana haka ba. Amma su can wannan, ka san daman kana taɓo a ce na shiga yayi yawa, amma dai ka san mutanen mu 'yan Kwankwasiya. Su daman an san su da zagi da cin mutunci.
'Yan Gandujiya ba sa zagi.
Allahu akbar. Duk wani cin mutunci da kaji ana yi da wani ashar ɗin da kai kan hankalin ka bai ɗauka ba. Ka san mutanen da suke yi. Ba na ja suna ba.
Kai kasancewan ka san lokacin siyasa ake, to muna godiya masu kallon mu da sauraron mu. A daidai wannan lokaci ƙarshen muhawarar mu ta zo da Malam Najib. Muna fatan za ku tare mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam. Masha Allah.